Masu kallon mu akwai ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Goron Sallah na bana. Shirin Goron Sallah shiri ne da yake kawo muku wato gaishe-gaishe wanda Africa TV take yi ga masu kallo da kuma bibiyan mu, sannan kuma ga malaman da suke gabatar da shirye-shirye, kana kuma ta baku dama ku bugo waya domin ku miƙa taku gaisuwar ga 'yan uwanku da kuma abokanan arzikinku a ko'ina. A wannan karo ma za mu kwashe kwanakan sallah muna gabatar muku da wannan shiri da ma wasu daga cikin shirye-shiryen sallah, kamar Goron Sallah da ake gudanarwa na dare idan Allah ya kai mu. A shirin Goron Sallah na yau ina tare da babban bakona, Malam Ibrahim bin Usman. Malam Ibrahim, barka da zuwa wannan fili.
Barkanka dai.
To Malam Ibrahim, yau take sallah, da fatan masu kallo dukkaninku kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Malam Ibrahim, a yau muna ranar farkon sallah ko?
Na'am.
Muna ranar ɗaya ta sallar layya ta wannan shekara. Gashi nan dai kowa ya ganka ya san a birnin Khartoum kai sallah da ke nan ƙasar Sudan, kuma tare da mu kai wato ita sallar. To malam, kafin mu fara isar da gaishe-gaishe, ya aka gudanar da hidindimun sallah a yau safiyar sallah?
To, alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a ila ma yumti. A dangane da yadda sallah ta gudana a yau a birnin Khartoum, wato babban birni na ƙasar Sudan, alhamdulillahi za mu ce mun gode ma Allah da muka wayi gari lafiya cikin ƙoshin lafiya, kuma muka halarci shi wannan sallah na Idi, wato Idin layya in ji Bahaushe. So alhamdulillahi mun halarci masallacin Idi misalin ƙarfe 7:30, wanda an gudanar da sallar Idi misalin ƙarfe 8 daidai. So kuma abu na biyu, mun yi sallar Idi ne a cikin jami'a, babban fili da ke cikin jami'ar ƙasa da ƙasa, wato Jami'atul Ifrikiyat Alamiya, wanda ke ɗauke da ɗalibai daga ƙasashe daban-daban, daga
ba ma na Afirka kaɗai ba, har da Asiya da
yawwa, ba ma na Afirka kaɗai ba, Asiya da sauransu, wanda akalla ba a ƙasar ba akwai ɗalibai daga ƙasa daban-daban, kusan ƙasashe kusan 70 ko fiye da haka ma. So an gudanar da Idi, an gudanar da sallah, alhamdulillahi cikin kwanciyar hankali da nishaɗi da sauran abubuwan da ake buƙata.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu, kar ku manta shirin Goron Sallah a koda yaushe shiri ne da yake watan buɗe layi domin ku bugo, sannan kuma ku isar da gaishe-gaishen ku. Kafin ku bugo ku isar da gaishe-gaishen ku, bari mu fara miƙa sakonnin gaisuwar da muke ɗauke da su. Da farko za mu fara gaida mai gayya mai aiki da shugaban wannan tasha mai albarka, Malam Sani Musa Magawata da iyalansa, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Kana daga bisani za mu gaida wanda ya riƙe wannan waje kafin shi, Malam Habibu Tijjani Tahir, da fatan ya yi sallah lafiya. Ba za mu manta da miƙa saƙon sallah ga Malam Mu'azzam Ibrahim ba, wanda da yawan masu kallo sun riga sun san shi, shi ma da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Kafin masu kallo su bugo su yi gaishe gaishen su, kai da kake kusa, kai ya kamata a fara ba wa ko da mutum biyu ne ka gaisa, duk da kai jama'an naka da yawa cikin Kaduna akwai su, akwai su a Zaria, akwai su a Dan Magaji, ko Dan Magaji da Zaria da abu ɗaya ne.
Ta ai duk ƙasa ɗaya ce.
To haka ne. To kaga za a baka dan gaida ko da mutum biyar ne cikin family kafin kuma mu sake juya mu baka wasu, amma dai yanzu sai ka dan taba da wayannan din kafin mu juyo maka.
To alhamdulillahi, da ka ambato ƙasar Zaria, sai na ce to bari in fara da mai gayya mai aiki. Wato
To amma kafin ka fara daga mai gayya mai aiki, ka san masu kallo daman ready suke suna jira tun da suka ga time yayi. Bari mu dan amsa waya sai mu dawo maka. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV, kuma barka da sallah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da fatan mun yi sallah lafiya. Wa alaikum assalam, barka da warhaka, barka da sallah.
Hello?
Abinda za a yi don a ji mu shine a ji mu ta waya, sannan a rage ƙara akwatin TV gaba ɗaya, ya zamanto ana jin mu ne ta wayar telefon.
Salamu alaikum.
To a haka za mu samu mai magana.
Ai yayi kuwa. Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam, barka da zuwa Africa TV. Wace ce take magana kuma daga wace ƙasa?
Ba na jin ku, ba na jin ku. Salamu alaikum.
In ana buƙatan aji sai an haƙura an saurare mu ta iya waya kaɗai, akwai matsala a layin, sannan kuma ma kiran ya katse. To ka ce tun da aka kira ƙasar Zazzau sai ka ce bari ka karkata sakonnin gaisuwan naka, ka fara da suwa ka ce za ka gaida, bari in dawo wajenka.
Eh, shine na ce zan fara da mai gayya mai aiki, damo sarkin haƙuri, bawan Allah dattijo, mutumin kirki, wato mai martaba Sarkin Zazzau.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina miƙa gaisuwa na zuwa gare shi da fatan ya yi sallah lafiya kuma Allah ya ƙara masa lafiya.
Da fatan ya yi sallah.
Ina miƙa gaisuwa na zuwa ga mahaifiyata Hajiya Amina Mai Riga Usman, da fatan ta yi sallah lafiya.
Amin, amin. Na'am. Na'am.
Ɗazuma muka gaisa da ita da sassafe, da ita na karya.
Na'am. Na'am. Da fatan tana kallon Afirka TV.
Insha Allahu, a suna kallo sosai ma.
Na'am. To.
Ina gaishe da wana Injiniya Mu'azzam, ina gaishe da yata Hajiya Rabi Usman, ina gaishe da Ahmad Usman wana, ina gaishe da 'yar autanmu Maman Baba, ina gaishe da Binta Usman da
To a yanzu ai za mu tsaya akan maman mama tukunna, idan mun je mun amsa waya sai mu dawo ka wasala daga nan. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
ce shi
Wa alaikum salam, Malam Umar.
Na'am, barka dai. An yi sallah lafiya?
Lafiya kalau.
Malama Sadiya Kwasti ce?
Ita ce, kwana biyu bisa na ai talabijin ɗinmu ne ya samu matsala.
Amma yanzu insha Allah da fatan ya dawo kun ci gaba da kallo.
Ya dawo, mun ci gaba da.
To alhamdulillah Malama Sadiya, an yi sallah lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
To sannu sannun ku. Ai kai tsaye da yake Malama Sadiya ya gida ce sosai a wannan TV, kakka ce an mata hannu ya sanna gida, bari a bata damar ta gaida mutane tara cikin
Masha Allah. Aiwa. Gaskiya ne, to Allah sa ki da
to da yawa sosai, an baki mutane tara da zaki gaida.
La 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 la, masha Allah, masha Allah. Da farko dai ina gaida ma'aikatan African TV da baki ɗaya.
Muna amsawa kuma mun gode.
Sannan kuma ina gaida iyalan gidan Malam Habu Babale da ke garin kuma jihar Jigawa.
Na'am.
Sannan kuma ina gaida ƙawata Hajjara Ali ɗan kafa da ke garin Kano.
Na'am.
Sannan kuma ina gaida ƙawata Rakiya Yahaya da ke Fage garin Kano.
Na'am.
Sannan kuma ina gaida yayana Alasan da ke cikin garin Damagaram.
Na'am. Jamhuriyar Nijar kenan. Na'am.
Sannan kuma da yayana Janaidu da ke cikin garin Damagaram.
Na'am. Da fatan duka sun yi sallah lafiya.
Sannan ina gaida ƴata Khadija da ke garin Gumel Jigawa. Sannan ina gaida ɗana Abdulhakim da ke garin Gumel jihar Jigawa.
Na'am.
Na samu nawa kenan?
Yanzu kin samu takwas, sauran ɗaya.
Sannan ina gaida umminta Amina da ke garin Gumel jihar Jigawa, mai ɗinki, Amina mai ɗinki.
Aminu mai ɗinki. To da fatan dukkanin sun yi sallah lafiya.
Eh, da fatan sun yi lafiya ba.
Ai da zan ce bashi za mu baki inda kin tsaya a Kano da Jigawa kaɗai. To sai aka yi sa kika tsallaka jamhuriyar Nijar kika gaida mutanenmu na Damagaram. Da haka in kin bugo na gaba za a ƙara baki dama. Da zan ce tunda yan gari ɗin ke gaidawa daga yanzu sai a tsaida miki layi.
To babu laifi, insha Allah, ko ina muna da danki ai ko ina.
Malama. Babu komai insha Allah, da yake shirin goron sallah zai ci gaba, duk lokacin da ke kira aka sake baki wasu mutanen kiya ci gaba da gaisa.
Eh. Kuma ina gaida babban wannan ma'aikacin mai gaishe gaishe, wato Sani Furagirke, ina miƙa saƙon gaisuwa ta gare shi.
To zai ji, da fatan kuma shi ma ya sallah lafiya.
Eh, da fatan ya yi lafiya.
Amin amin. To mun gode ƙwarai da suke Malama Sadiya Kwasti.
Shukran.
To ya shukuran, jazakumullahu khair, kullu sana antum bi khair. To ɗazu an zo wajen iya karama, ka san matsala ta maman baba ko?
Maman Baba ne. Eh, sunanta Ramatu Usman, 'yar autanmu ce, to muna sunan mahaifinmu ne da ita, sai muke kiranta Maman Baba.
Yawwa. Na'am. Na'am maman, eh to na fahimta.
Ummul Abi.
Allah mai iko lalle fa.
Ummul
To yayi. To ƙarshen gaisuwa da muka tsaya akai, sai ka ƙara mutum biyu sai ko mu dubo shi da masu kallo suka aiko mana.
No. Na'am, to ina gaishe da kakata Hajiya Ladi wadda take nan Rigasa 'yan kifi.
Na'am.
Sannan kuma ina gaishe da sauran 'yan uwa da abokane da ƙanne gaba ɗaya Da kuma ƙanwata Maryam.
In lokaci yayi za mu baka dama ka kira sunayen su bayan ɗaya a
Insha Allah. Duk ina gaishe da ina gaishe da su da iyalansu da fatan sun yi sallah lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya insha Allah.
Insha Allah. To da yake abubuwan namu suna da yawa, bari mu dan buɗe kaɗan daga cikin wasiƙun da masu kallo suka turo akan abin da ya shafi sallah. Da farko za mu fara da wasiƙar Malam Awwalu mai dankalin Turawa, Birnin Kudu da ke jihar Jigawa. Malamin yake cewa muna ta yan uwa musulman duniya gaba ɗayansu wato murnar babbar sallah, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya. Malam Awwalu mai dankalin Turawa, mun gode. Sai wasiƙa ta gaba da malamin yake cewa salamu alaikum Afirka TV, muna taya ku murnar sallah da fatan Allah ya maimaita mana, amin. Daga Tahir Yusuf. Bai rubuto ƙasa ba, sannan kuma bai rubuto wato jihar da ya fito ba, wale mu gane dan wace ƙasa ne. Za mu tsaya da karanta wasiƙun a nan, sai kuma a gaba za mu ci gaba da karanto wasiƙun da masu kallo suka aiko mana. To amma ni Malam Ibrahim baka bari na gaida ko mutum ɗaya ba, ka gaida wajen mutum tara. Ko da yake ba kai kaɗai ba ne, yan uwa da suke kan layi su ma sun hana ni gaida kuwa.
To bismillah.
Bari in sake koma dai in ba su damar tun da dan su aka yi shirin, daga baya na zo in gaida nawa. Assalamu alaikum, barka da sallah ko barka da zuwa Afirka TV.
Barkan ka dai.
Yawwa, to wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Ubangidanka ne daga nan Sudan.
A'a, to da yanda aka yi wannan bafulatani ne ko ma ya aka yi wannan?
Ubangidanka ne daga nan Sudan. Tun da dai kun turo barka da sallah, mu bari mu muku barka da sallah.
To ka mana barka da sallah tun da dai mun cinye maka shanu, ya kai iya. Da fata an yi sallah.
Lallai yau kun yi rahoton da ubangidanku ne kira ku.
Eh, mun yi rahoton da bafulatani kan ya kira, kaga sai ka fara da gaida bare bari gaba ɗaya. In ka gama da bare barin duniya sai a baka dama ka gaida ko da jauro biyu ne.
Muna gaishe da shi, muna gaishe da fada babban fada shugabannin Afirka gaba ɗaya.
To
Sarkin Adamawa ke.
A'a, kaga yanzu dai da yake akwai mutane da yawa akan layi, yanka maka zami, ka iya fara da Shehun Borno, ba matsala bane tunda kana son ka fara da shi kana jin tsoro. In kai ka gaida duk wanda ka ga kamata ka gaida.
To fatan dai da farko ina gaishe da dukkan shugabannin Afirka TV daga farko har ƙarshe.
To Malam Muhammad Abubakar, da fatan sun yi sallah lafiya gaba ɗayansu.
Alhamdulillah. Na biyu ina gaishe da iyaye na daga Gombe da kuma iyaye na na wani ɓangaren daga nan Sudan a jihar Ubai.
Da malamanka a Kasala.
Ɗalibai ƙasar Sudan, musamman ma shugaban 'yan Kaduna wato Alai Naziri Badamasi.
Na'am.
Da kuma ɗan uwanmu abokinmu wato Ali Salis da kuma oganmu Usman Farisi da kuma 'yan uwa da abokan arziki wanda ba za mu
To ai kai matsalar da aka samu ma ban yanka maka mutane ba, kuma akwai wasu akan layi. Hakanan za mu tsaida kai koma riga ka ci gaba da tallan nono.
Gabatar da su ba sai dai in yi jami'a hakan ma so ina ɗan takaita saboda matsalan wakilin shi ba barbare ne.
Na'am, eh gaskiya ne.
Dan uwanmu ne da mu ta irgo su. Da fatan an yi sallah lafiya.
To mun gode, lafiya ƙalau, kai ma da fatan kayi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
To Malam Muhammad Abubakar da ƙasar Sudan.
Muna gaishe da bako kuma.
To baƙon da fatan ya ji kuma ya yi sallah lafiya.
Insha Allah.
Insha Allah.
To yayi insha Allah. Mun tsaya inda ni ma zan ɗan miƙa gaisuwa ta sai muka samu waya, sai na ce to ni bari in jingina tawa a gefe.
Kai adalci.
Kuma da alama ga wata wayar ta shigo, don haka zan sake komawa kan layi a amsa wa'annan wayoyi. Assalamu alaikum, barka da sallah, barka da zuwa Afirka TV. Assalamu alaikum, wanda ya bugo waya na jina? To da alama wannan waya ta katse ko kuma muna da tangarɗar layi, kasan yanayin garin damuna an ce ita Kaduna ta kuma da kyar aka yi sallah yau, duk da kai baka da labarin gida saboda albarkar ruwa na sama da ya ta sauka. Gashi mu ma kuma ko shekaran jiya nan ai mun sha ruwa a birnin Khartoum.
Sosai ma kuwa.
Malam Ibrahim, ni ɗin zan yi amfani da damar Afirka TV ne in isar da sakonnin gaisuwa TV kafin in zo ga gaisuwa ta.
A gidan talabijin na Afirka TV na miƙa saƙon murnar sallah ga Shek Muhammad Suleiman Adam da yake garin Jos, lecturer a jami'ar jihar Kaduna da ake kira Kasu. Da fatan malam ya yi sallah lafiya da dukkanin iyalan gidansa, da fatan sun yi sallah lafiya. Yayinmu da kannanmu da suke cikin gidan malam, tun daga Suleiman da muke mai inkiya da babban yaya har zuwa ƙananan kannanmu, da fatan dukkaninsu sun yi sallah lafiya. Sannan har yanzu Afirka TV na sake miƙa saƙon gaisuwar sallah ga Shek Malam Abdulwahab Abdallah na Kano, wanda ake mai lakabi da Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Kasantuwan kaɗe daga cikin masu bi Afirka TV, ai ka san karatun malam na Bukhari da Abi Dawuda. Malam Muhammad Suleiman da na kira shi, duk wanda ya san TV nan ya san malam wajen shirin fatawa da shirin kubani shawara na kai tsaye da ake yi. Sannan in muka dawo sauran shirye-shirye da ake yi, shirin domin kyautata ma iyali da ma wasu shirye-shiryen malam da za su zo mu masu kallo a nan gaba. Sai saƙon gaisuwa na uku, amma kafin a faɗe shi ya kamata mu koma kan layi mu dan saurari ko mutum ɗaya ne, kana sai mu dawo mu ci gaba da miƙa sakonnin gaisuwan Afirka TV zuwa ga malamanmu. Assalamu alaikum, barka da sallah kuma barka da zuwa Afirka TV. To wannan mai kira bata kira a sa'a ba ko bai kira a sa'a ba, daga kiranta wayar ta katse. Da fatan za a sake lalubowa, a sake danna wannan lamba, a sake kira domin a gaida yan uwa da abokanan arziki, abokanan hudda, malamai, abokanan aiki da dai sauransu. To Malam Ibrahim, bari in gaida malami na uku, kana daga bisani sai in dawo in baka dama kai ma ka dan gaida abin da ya sawwaka. Sakon gaisuwar Afirka TV ta musamman wadda za mu miƙa ta ga Sheikh Abdulaziz Sala, malamin da ya gabatar mana da watan karatuka daban-daban a gidan wannan talabijin din, tun daga shirin shi na faɗakarwa da yake zuwa a duk ran Lahadi da daddare, da ma shiri na musamman da ya gabatar mana a cikin azumi tun daga ranar 1 ga watan Ramadan har zuwa ranar 29 ga wata, wanda yake magana akan mahimmanci da falala da yadda ya kamata mai azumi ya zama. To a taƙaice da wa'annan malamai guda uku zan dawo wajenka in baka dama kai ma ka gaida mutum uku rak, kafin kuma mu koma mu karanta wasu daga cikin wasiƙun da masu kallo suka turo mana.
To ina gaida al'umma gaba ɗaya, 'yan uwa wanda suke Najeriya, musulmai mazansu da matansu, jam'i kenan.
Haka ne.
Sannan ina kuma gaida 'yan uwa wanda suke nan Sudan, abokanan karatu da manyanmu da abokananmu, mazansu da matansu, da fatan sun yi sallah lafiya. Sannan ina gaida abokanena wa'inda suke Najeriya.
Da biyu aka ce kaga da ka tashi kayi miliyan 4 a can, miliyan 4 a nan, kaga miliyan 8 kenan. To kafin ka karo su miliyan 4, ni ma barne dan mika sakonnin gaisuwa na. Sakon gaisuwa na musamman da zan fara miƙawa ga babanmu, wato Sani Muhammad Faragirke, mahaifi ga babban amini na Munir Sani, da dukkanin iyalan gidansa tun daga Abubakar, Misbahu, Mujtaba, Diyauddin da sauran ƙananan kannanmu, da fatan dukkaninsu sun yi sallah lafiya. Sai in garzayo gaban garin Kano in je gidan babana Alaran Masaluhu, mahaifi ga Salisu Abba Salisu kenan, da fatan gaba ɗaya iyalan wannan gida sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan miƙa saƙon gaisuwa ga abokin aikina Malam Shahir Arzika, da fatan ya yi sallah da shi da iyalansa lafiya. Haka zalika ba zan manta da Abdulwahab Zakariya ba, ɗaya daga cikin abokan aikinmu, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Yanzu bari mu sake duba wasiƙun da su masu kallo suka aiko mana dangane da yadda suka yi sallah. Wasiƙa ta gaba ta fito ne daga Malam Ashiru Abubakar daga Nijar, yake cewa Afirka TV 3 muna taya ku murnar babban sallah. Allah maimaita mana, Allah nuna mana ta baɗi cikin ƙoshin lafiya. Sai wasiƙa ta gaba, ita ma ta taya murnar sallah ce, wadda ta fito daga Yusuf Dawuda Katsina, yake cewa Taqabbalallahu minna wa minkum. Wannan balarabe ne da alama, da larabci ya fara.
Gaskiya ne.
Taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana dukkanin ayyukan mu kuma ya sa mu yi bukukuwan sallah cikin ƙoshin lafiya.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
To bari mu dawo miƙa sakonnin gaisuwan gidan TV kafin kuma mu sake buɗe layi mutane su shigo su ma su gaida nasu 'yan uwan.
Na'am.
Har yanzu dai gidan Afirka TV na miƙa saƙon gaisuwar sallah ga iyalan marigayi Malam Suleiman Kumo waɗanda suke garin Kumo a jihar Gombe, da fatan dukkanin sun yi sallah lafiya. Shi kanshi Malam Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi.
Amin ya rabbil alamin.
Sannan kuma Afirka TV na miƙa saƙon murnar sallah ga iyalan Malam Sani Sunna, watan marigayi Sani Sunna, shi ma ɗaya daga cikin masu kallon wannan TV da shi da iyalansa, da fatan iyalansa sun yi sallah lafiya, shi kuma Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi.
Amin ya rabbil.
Afirka TV na miƙa saƙon murnar sallah zuwa ga Sheikh Malam Aminu Daurawa, wanda ɗaya ne daga cikin malaman da suka riƙa gabatar da wa'azuzzuka da kuma tafsirai da shirye-shirye kala daban-daban a wannan gidan TV. A ciki akwai tafsirin Alkur'ani a cikin shirye-shiryen shi, akwai tarihin annabawa, akwai shiri dai akan zamantakewa tun farkon kafa wannan tasha. Da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika Afirka TV na miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga Malam Ilyas Galadi, wanda malamin da ya yi mana sharha littattafai da dama na fiƙihu da kuma ma shirin mabuɗan aljanna da dai sauransu, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. To yanzu ina jin zan dawo wajenka, amma yanzu ba irin mai miliyan miliyan nan za ka yi ba, a abokanan za ka iya kiran sunan ɗaya biyu, ni ma sai ka ɗan ban ludayin in kama, ai abin kamun ludayi ne.
Gaskiya ne. To, ina gaida abokina injiniya wanda ke Bauchi.
Guri da gaske. Na'am.
Sannan ina gaida 'yan gidanmu wato Muhammad Sambo wanda muke tare da shi a nan Sudan.
Na'am. To ai ina jin daga biyun nan zan ɗan tsaida ka kaɗan saboda masu kallo sun kusan shigowa kuma an kusa a buɗe musu layi.
To masha.
Gaisuwar ta dawo kan abokanai. Zan fara da na kusa ne ko in tafi na nesa ko ya zan yi nema ban sani ba, amma dai bari a fara da na kusa kusa. Ina gaida abokina kuma abokin aikina Ammar Muhammad Suleiman, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Duk da dai ana nuna mun cewa lokacin da za mu tafi turbin lokaci yayi, hakanan zan haƙura ni ma in gaida, wato in haƙura da gaida abokanan sai mun dawo daga hutun rabin lokaci sai in gaida su. Masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku, da fatan ba za ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.
Sunan maƙagi mai cikakkar ɗaukaka, shi ne mabuɗi na a dukkan zantuka, dan shi ka kai bawansa inda ya so duka, kaga ba a ji da ganinsa sai dai ai waya. Ɗumbin salati na ga dukkan sallama, bisa sayyidil kaunai gatan al'umma. Na sanya matayensa don sun girmama, da diyansa har da dukan sahabatu bai ɗaya. Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida ɗaha ya yi tsayin daka, kuma mun yi shaida ɗaha ya yi tsayin daka, domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya, Don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya, burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musamman gare ka bakona Malam Ibrahim Ibn Usman da wannan amsa gayyata da kai mana. Daga ƙarshe ni Umar Alhaji Yusuf da na shirye-shiryen na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Afirka TV, sannan ku kasance da mu da misalin ƙarfe 9 daidai agogon Najeriya da Nijar, wanda ya daidai da ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama, domin mu kawo muku wani shirin na goron sallah wanda Malam Sani Musa Magawata zai gabatar. Kafin wannan lokaci nake cewa ku kasance lafiya, ku kasance da dukkanin shirye-shiryen mu na sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Ibrahim, juzita khairan. Allah ya sa.